Muna faɗa da babban murya, wallahi tallahi idan ma gan shi, Allah sai mun kashe shi. Wannan dole za mu kashe shi, ba yadda za a yi mu ƙyale shi. Ba za mu taɓa ƙyale shi ba, ba Amerika da Isra'ila ba, ko duniya ce za ta tashi, wallahi duk wanda ya zagi manzala sallam muka yi ido biyu da shi, wallahi sai mun kashe shi. Ai dabbobi ba za su fi mu hankali ba. A cikin Addurarul Kamina, Ibn Hajar ya kawo ta kissa. Wani banasare yana tashi wa'azi, yana faɗan maganganu ga Annabi sallama, wani kare ya ɗan taso daga inda yake tsare zai iyo kansa. Aka ce, kaga wannan karen fa, wannan abin da kake faɗa shi yasa yake so ya kai ci. A ai wa'azi nake, ina ɗaga hannu, shi yasa yake ganin kamar da shi nake. Sai ci gaba. Haka karen nan ya je ya balle, ya zo ya ga da shi, ya kashe shi, kuma ya koma inda yake. To in har dabba za a taɓa manzala sallama ta zo ta yi kisa, ai mu mun fi dabba hankali, mun fi dabba tunani, mun fi dabba dama. Da haka wannan mutumin da yake a Gombe, in dai zai fito fili, wallahi sai mun kashe shi. Dole ne wannan, ba za a taɓa ƙyale shi ba. Wannan hukuncinsa ne, ba za mu tsaya wai sai wata hukuma ta yi ba. Mu ne zami in ya so bayan mun kashe shi mu ma a kashe mu, amma dai tabbas ya mutu. Makarantar kissar Zaid ibn Dathinna. Zaid ibn Dathinna, kafirai sun kama shi lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba. Kafirai suka kama shi, suka ce to za su kashe shi. Suka ce, za ka yadda mu sake ka mu kamo Annabi sallama mu ajiye shi a nan mu kashe shi? Ya ce, a kun ɗebo ta da zafi. Ya ce, ai da ku fasa kashe ni, a ce ƙaya ta soki manzala sallama, in ta soke shi kun fasa kashe ni. Ya ce to da wannan ƙayar ta soki manzala sallama, gwanda ku kashe ni don kan wannan ƙayar ta soke shi. Wallahi Abu Sufyan da kansa ya ce, wallahi ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Ya ce tun da nake a duniya ban taɓa ganin wani yana son wani kamar yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi san sa wajibi ne, san sa wajibi ne, kinsa kuma san sa imani ne, kinsa kuma kafirci ne. Duk wanda ya ce in mutum zai ce ma shi baya san Annabi, arne ne. Duk wanda ya zo ya zagi Annabi a gaban ka, shi ma arne ne. Kuma wannan bayan arnanci ma hukuncinsa shine a kashe shi, dole a kashe shi. Wani sai zai ce, ai kar ku ɗauki doka a hannunku. Eh, mu kan mu ɗauki doka a hannun, to ku kashe shi, ku hukumar ku kashe shi. Amma ba zai yi ba a zagi Annabi ku yi shakulatin ɓangaro da wannan zagin da aka masa, ku ki ɗaukar responsibility ku. Tunda ku ba za ku iya ɗaukar responsibility ba, mun hutar da ku, mu za mu ɗaukan muku, za mu kai shi lahira. Tabbas in dai zai yawo, musulmi sai sun kai shi lahira. Musulmai ba su taɓa ƙyale shi ba. Nan no go area ne. Za ka zagi kowa mu ma dariya, za ka zagi kowa mu ɗan ɓata rai mu ƙyale ka, amma lokacin da ka zagi manzala sama, to daga nan kuma shikenan. Shi sa Malam Bello ya ba, Allah ya ƙara masa lafiya, Malam Bello ya ba, wani ya zagi Annabi a Sokoto, aka yi maganin sa, wai sai aka ce mahaukaci ne. Ya ce to ai mu ma ana zagin Annabi muke haukacewa. Ya ce shi ma muna ana zagin Annabi to mun haukace, sai mun kashe mutumin sannan sai mu dawo hayyacin mu. Muna gane ha? Daga nan da aka zagi Annabi mun haukace, ba za mu dawo cikin hayyacin mu ba sai mun samu wannan bawan Allah mun kai shi lahira. Wannan kai shi lahira shine maganin haukan mu. Muna gane ha?